Ummi, ki zo ki kwanta mana.
Wallahi ba zan kwanta ba, zan kwanta da ƙato gado ɗaya ba.
Ni ne ƙaton?
To kai ba ƙato ba ne?
Ummi, mijinki ne fa ni.
Au. Ai na sani.
To kuma shine Ummi zaki dinga min wannan magana?
To ka je ɗakin ka kwanta mana. Ai ga ɗakin ka can.
Na san da ɗakin nawa, ai ni ina so mu dinga kwanciya tare ne saboda shaƙuwa da danƙon soyayya.
Wallahi ya Aminu, ina mugun jin kunyan ka, gwara ma ka sa riganka.
Eh?
Eh.
Ummi, menene to a ciki? Zan kashe wuta, kin hana ni kashe wuta.
To ka je ɗakin ka kashe wuta mana, ai nan ba ɗakin ka ba ne.
Ummi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai da ke koma gida faɗan me aka yi miki?
An mun faɗa aka ce in zo in ci gaba da haƙuri da kai.
Ki ci gaba da haƙuri?
Mm.
Wai da kika je gida faɗan me aka yi miki?
Ai an mun faɗa kuma ai na ɗauka. Kuma an ce in dawo in ci gaba da haƙuri ne zauna.
Aka To shine zaki haƙuri da ni a matsayina na mijinki, dole zaki bani haƙƙina.
To ban baka haƙƙinka ne, ban ma wanki, ban ma girki, ban komai fa ina ma.
Dare na yi, ki zo ki kwanta don Allah.
Ba zan kwanta ba, ai kana da ɗakin ka.
Kai, ni na shiga uku gaskiya, gobe da sake wallahi sai na mai da ke gida.
Amma na ji daɗi in kai da kanka ka mai da ni, ba mai dawo da ni.
Ai zan mai da ke ne a yi miki faɗa mu dawo.
Ai ba zan dawo ba in dai na koma gida.
Eh?
Ba zan dawo ba.
Kai, Ummi, wai anya ku ba sai na kira malamai sun mata ruƙiya ba?
Kenan mahaukaciya ne ni?
A'a, ba hauka ba, irin akwai abin da ke damun ki a ƙwaƙwalwa.
Ni ba abin da yake damuna.
Ummi, yanzu a tsaye zaki kwana to?
Eh, ka fita a ɗakina wallahi ko in buga maƙotanmu ƙofa in gaya musu ga kwarto a ɗakina.
Mijinki ni ne kwarto? Mijinki za ki buga wa mutane ƙofa ki ce kwarto?
To
Ke ba abin kunya ba ne ma a wajen ki aji haka?
me abun kunya?
Ke yanzu sai ki iya faɗan haka wa mijinki?
To ba zan faɗa ba.
To shikenan, yanzu na ji, zo ki kwanta.
Sai ya zo gidanmu simi-simi yana jan aya yana fassarawa, ashe ɗan iska ne. Allah ya tona asirin ɗan iska.
Ɗan iska mijinki ɗin? Ni dai na ji, yanzu zo ki kwanta, bari in je in kwanta ni.
Ya fi maka kyau.
A tashi lafiya.